Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin sumbatan mamaci, amma wanda ba a sani ba. Can baya abinda muka fassara mamaci wanda aka sani, an san shi, an san wane ne, an san ya rasu dama. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi, a cikin littafin sa Muntakabul Kalam fi Tafsir Alam, mujalladi na watan mujalladi na 2, shafi na 420, yace idan mutum ya ga yayi ya sumbaci wani matacce wanda bai san ko waye ba, zai samu dukiya ne ta inda baya tsammani, ta inda bai zato ba. Idan kuma mataccen an san shi, sun san juna, to zai amfana da ko dai irin ilimin da wannan mutum ya bari na kasuwanci ne, ko ilimi na addini, ko na boko, ko na makamancin wannan, ko kuma dukiyar wannan mamacin da ya bari, ƙila wani ya gata shi kuma ya samu wani abu daga ciki. Jama'a, sumbatan mamaci da aka sani ko ba a sani ba, mafi yawa dai alkhairi ne, sai dai in ya zamanto lallai inda ya ga wannan abun ya faru wurin baya da kyau a gani, ko ba mai daɗi ba ne a gansa a wannan wurin a bayyane, to me ƙila akwai magana marar daɗi da za ta biyo baya. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.